Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dausayi TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aliyu ya fita da Buhayya, inda kuma ya dawo da ita gidan bayan ta fita ta ga mutum suka gaisa a bakin motar. Ta wuce ya bi ta da kallo. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Shiga motar yana kallon yadda aminin nashi yake bin yarinyar da ta fito daga motar. Asad, ya dai? A ina ka samu wannan yarinyar? Ɗaure fuska ya sannan ya ce mishi, ka kula fa. To na yi shiru, amma ɗazu Amna ta kira ni fa akan matarka da 'yar aikinta. Ya faɗa tare da ci gaba da aiki da wayar shi. Ta ce wai baka cin abincinta sai na yarinyar, baka yaba mata sai yarinyar. To wai jiya ka saya wa yarinyar iPhone irin tata, yanzu kuma ka ɗauki yarinyar a motarka da ka saya wanda ko ita baka ɗauka ba. Sai kuma me? Shine ta kawo ƙararka. To Alhaji Ahmad Amin, ya isa in fita ko akwai saura? Kar ka maida ni sakarai mana. Murmushi ya sannan ya ce mishi, sarautar da ya dace kenan. Wato Mabaruka bata san matsayinta ba ko? Shi yasa take ƙure ni. Ka gama ko har yanzu da saura? Ka gama ni, ka tsaya mu yi magana. Ka fita harkokin yarinyar nan, ya faɗa mishi tare da kawo mishi wasu dalilai. Takaici ya sa Asad gyaɗa kanshi zai fita daga motar, Bashir ya riƙe shi. Nan suka tsaya suka yi magana sosai, sannan yake gaya mishi wallahi bai taɓa kawowa ita take girkin ba. Shi dai ya sani sau biyu kenan yana taimaka mata. So shi baya son damuwa, duk abin da ta ga yayi mata ta yi, amma ba za ta canja mishi ra'ayi ba. Haƙuri Bashir ya bashi. A hankali suka fito tare da sallama, shi ya nufi gidan Bashir ya tafiyar shi. Lokacin da ya shiga falon ya same mu a tsaye, na kasa cewa komai sai kuka nake. Ba wai don ina ganin ara kukan ba ne, sai don yanda mama take min faɗa akan abin da aka gaya mata babu bincike. Naɗe hannun rigar shi yayi tare da zama yana kallon yanda take faɗan. Ke ko tausayin maraicin ki ma ba kya yi? Ta yaya za ki zo kina ɗaukan abin da ba naki ba? Me ta ɗauka? Na dawo nake neman ta, na ji wai ta bi ka bayan ta shiga ɗakin Mabaruka ta ɗaukar mata kuɗi. Shine da suka yi mata faɗa? Bata ƙarasa ya ce, Momi, ƙarya suke yi, ya faɗa yana kallon matar shi. Mai da kallon shi yayi kan Buhayya da take kuka ya ce, ke. Juyawa ne na kalle shi sannan na juya zuwa kicin, ban iya cewa komai ba. Haka na gama aikin ni da Anti Mufida. Shigowa ta yi za ta bangaje ni, na matsa mata. Ashe ban tsira ba, ta kai hannu za ta dake ni. Umma ta shiga tsakaninmu. In ce daidai akan girki ake wannan masifar. Daga yau ke wa Baruka ki yi naki ke da mijinki. Mu kuma Buhayya za ta dinga mana tunda ke baki da girma sai na jikinki. Shikenan, na samu sauƙi. Ni ma kuma na samu sauƙi daga lokacin ta koma sama da girki. Mu kuma muna yin nama a ƙasa. Ga yaranta ina son su. Ko yanda nake jin girman ubansu ne a raina. Haka na ɓoye abin. Sau tari idan za mu haɗu bana kallon inda yake. Kuma bana taɓa jin na sake na yi wani motsin da zai gane na kalle shi. Tun da ta amshi girkin aka fara tsiya da shi. Dan baya cin abincinta. Ƙasa yake saukowa ya ci na mama. Ƙarshe har faɗa suka yi, ya shuri takalman shi ya tafiyar shi. Ana jibi sallah aka ba mu kayan sallah a ɗinke. Ni kala huɗu, Siyama biyu, sai kuncen da Anti Mufida ta bani. Wanda da yawa kayan ma bai taɓa sawa ba. Ƙaton akwati haka ta bani. Na je mata godiya sannan na bar gidan. Bayan tafiya ta babbar yayarsu ta zo. Ban san me ya faru ba, amma washe gari ina shiga cikin gidan ta fara yi min rashin mutunci, sai da mama ta yi mata faɗa. Bayan mun yi aiki har mun gaji a gidan, na sha ruwa sabida yau mun yi aiki sosai. Haka na gama, Modibo da Mufida suka rako ni gida. Za ki zo kallon hawan sallah? Wallahi ban taɓa zuwa ba, amma zan zo. Haka muka yi sallama na wuce gida. Washe gari muka tafi idi. Bayan na dawo ban koma gidan ba saboda tun jiya na bar musu komai. Siyama ce ma ta koma da safe, bayan mun dawo idi ta kuma komawa. Ina zaune na ji wayata tana ƙara, baƙuwar namba ce, ba ni da nambar kowa sai ta Mufida da Siyama.
Assalamu alaikum, baki zo kin karɓi kuɗin aikin ki ba. Ki zo maza, ina jiran ki. To mama, na ce mata. Kallon inna ne tare da gaya mata abin da zan je na yi. Cikin sauri na shirya na tafi, ina fita na samu Nafef. Da ke na ga ana bikin sallah, mayafi na saka a saman riga da zanin jikina. A bakin ƙofar fada aka sauke ni, na ciro kuɗin daga jakata na bashi, sannan na shiga masarautar a hankali. Matasa ne na hango a saman dawakai, ban lura da su ba, kawai na iske dawakan nan sun yo kaina. Baki ɗaya na wani ruɗe, jikina har rawa yake, na rasa inda zan saka kaina. Fusgon da aka yi ya sa ni rintsa idanuwana wanda sun kai kusan minti 10 a rufe kafin na buɗe a kan shi. Kallo na ya sannan ya miƙe tare da nufar cikin gidan. Yana sanye da kayan sarauta, ya yi mishi kyau. Da sauri na bi bayan shi har ƙofar gidansu, yana tsayawa na shiga. Ya juyo ya kalle ni. Da sauri na ce, "Na gode, yallaɓai." Bai kula ni ba, ya juya abin shi domin yana da abin yi. A hankali na tura ƙofar gate ɗin zuwa cikin gidan. Kasa shiga ne ina zara ido domin gidan ya cika da danginsu. Tina yi Anti Nafi tana ce min, "Shigo mana," tana ƙofar falon. A hankali na shiga, nake tafiya kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Ina jin yadda ƙwayar idanuwan jama'a ke yawo a kaina. Ina shiga wata yarinya ta zo ta bangaje ni. Banza kawai mai sinacin. Kallon yarinyar ne baki na a sake ta shige, bata kula ni ba. Shiga cikin falon ne a hankali da sallama, idanuwa na ya sauka akan bidiyon ranar da suke duka na ina kuka. Juyawa suka yi tare da kwashe min da dariya. Dukkansu, ƙananan su da manyan su. A hankali na juya zan bar gidan. Ai shegiya ce, haka uwarta ta kawo ta, malam ya riƙe su. Ba su da asali, gashi dama an ce shegu. Kukan da nake ne mai mugun cin rai ya hana ni ganin gabana, da ƙyar na daga kafata zan fita. Na ji wani irin jiri ya tafi da ni. Na zube a jikin shi. Ƙura musu ido yana kallon tibin wanda yake ɗauke da bidiyon Inna Larai. Ya rasa me ke damun su akan wannan yarinyar. A hankali ya ture ni gefe sannan ya wucewar shi cikin gidan. Anti Amna, ba na gaya miki yarinyar nan karuwa ba ce? To ai kin gani da idanuwanki. Ɗaukar ki ɗin mota ta yi tare da riƙe hannuna muka fita. Tunda ta sani a motar ta kalle ni. Kar na kuma ganin ki a cikin gidanmu. Idan ba haka ba zan saka a lalata miki fuskar ki. Mu ba mu auren matsiyata kuma ba mu auren mara asali. Na haka ki koma ki tambayi uwarki kwartan da ya mata a ciki. Riƙe kan motar ne muka tafi kamar za mu gwari babban mota. Ɗago kai na yi sannan na fita daga motar. Insha Allahu daga yau na yanke alaƙa da ku kowace iri ce. Na faɗa tare da barin motar. Ina kuka ƙarshe na isa gidan Anti Nafi. Ƙarshe na isa gida. Anti Nafi ce ta kira ni amma ƙin ɗauka ne, ina shiga cikin gidan na zauna ina kallon inna. Daga ina muke, waye ubana? Na faɗa da mugun ƙarfi. Kallo na ta hawaye yana zuban mata, ban taɓa sani ina da zuciyar da zan yi faɗa da uwata ba. Sai dai na haukace mata kwata-kwata, ta rasa yadda za ta yi da ni. Har inna Larai sai da ta min magana, amma na ƙi kula ta. A daren mama da Anti Nafi da Anti Mafi da suka zo, sun yi juyin duniyar nan na kula su amma na ƙi. Haka suka ajiye min haƙƙina za su tafi. Ku ɗauki kayanku, ai 2000 na ce ku biya ni, don haka ya ishe ni. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki amma ba su kula ni ba. Haka aka yi hidimar sallah ba na kula kowa. Kwana 2 da sallah sai ga mama da kanta, ranar kan kuka ne ta mata. Da ƙyar suka samu na sako akan zan zo in yi musu aikin sati 2 kafin su koma. Tunda na koma wulaƙanci yake ƙara hauhawa. A bakin Anti Mufida nake jin wai ya Asad ne ya saka a da ni zai biya ni. Haka kullum sai na shiga ne musu abun buɗe baki zan dawo gida. Ranar da na cika sati ɗaya matar ta tare ni za ta dake ni. Bai ce komai ba sai da na tafi ya samu mamansu ya ce mata wannan yarinyar ta san darajar kanta. Da ta san darajar kanta da ba za ta tsaya takara akan yarinyar da ko kallo bata ishe ni ba. Moda ni da Allah ne alkawari ba zan mata kishiya ba da son raina, amma baki ɗaya ta ta'azzara min, lalle sai na amsa mata ina soyayya da waccan yarinyar. Umma ba ta yi kishi da Natasha wacce za a yi min biki da ita a babbar sallar nan ba, sai wannan wacce babu abin da ya dame ni da ita. Ta koma gurin Amna tunda ni ban iya kula da ita ba. Sai Amna ce ta fi iya kula da ita. Ta zauna a can gidan nata. Kuka take sosai, ta rasa abin da za ta faɗa mishi. Baki ɗaya cikin tashin hankali take. Dan Allah Moda ki saka baki, ba zan kuma ba, dan Allah ya yi haƙuri.
To ta baka haƙuri ai sai ka huce ko? Balle kuma kwana nawa ne za mu koma Abuja, kuma ai gidanku za ku koma. Sannan yarinyar nan tana mutunta ki, amma kike ƙoƙarin watsar da girman ki. Kwana nawa ne ma mun bar garin gabaki ɗaya. Tashi ya bar musu gurin domin yana riƙe da abin da Amna ta mishi yayar shi akan Mabaruka, shi yasa yake jin zafin ta. Kuma maza suna da wannan ɗabi'ar, ba su cika son a kai ƙararsu ba. A gajiye na fita daga gidan. Gabana ne ya faɗi sakamakon hango Kamil daga nesa, kamar zan yi kuka. Da haka dai na ƙaraso, ban san me a ran shi ba, kawai yana zuwa ya fesa min wani abu a fuskata. Tafiya na yi zan faɗi ya rungume ni. Da sauri suka saka ni a motar shi suka nufi bayan masarautar da ni. Ya fito kenan ya hango kayanta a can, ga motar Kamil ya bazama da gudu yana mishi dariya tare da kallon shi. Juyawa ya yi cikin gidan ya ɗauki mashin ɗin Mai Kano ya fita da sauri. Ɓace mishi suka yi, su kuwa can gidan bai suka kai ta, wani tsohon gidan tarihi ne. Suna zuwa suka fitar da ita tare da shigar da ita. Kwantar da ita suka yi tare da yaga hijab ɗinta kafin ya kalli abokan nashi. Ku fita na ji da ita. Fita suka yi tare da gadin bakin ƙofar. Daga rigar ta ta yayi ya ƙura mata ido. Ya kai hannu zai cire rigar kenan ya ji wani mugun duka a ƙeyar shi. Da sauri Asad ya kanta tare da taimaka mata, sannan ya ɗauko ta ya gyara kayanta, sannan ya fita da ita a kafaɗar shi. Yana fita ya rasa yadda zai yi da ita, kawai ya kira Mai Kano ya kawo mishi motar shi. Can kuwa sai gashi nan ya zo. Saka Buhari ya yi a motar sannan ya koma cikin gidan ya ta dukan Kamil sosai tun yana iya ramawa har ya sumar da shi. Watsa mai ruwa ya farfaɗo ya ɗago shi ya cakume shi. Wallahi na kuma ganin ka ɗauko wannan yarinyar sai na kashe ka, tunda kai baka jin gargaɗin da na maka. Ya wurgar da shi tare da fita daga cikin gidan. Ya Asad, lafiya? Ka duba ciki please, bana son Moda ta san wannan batun, sannan kai mun kwatancen unguwarsu. Nan ya mishi kwatance sannan ya ja motar suka bar masarautar. Shiga Mai Kano ya cikin gidan ya samu Kamil kwance ga abokan shi a bakin ƙofar. Mamaki ne ya kama shi, dama haka ne? Nan ya fita ya bar su a wannan halin. Yanda ya fita da ita baki ɗaya ya rasa inda unguwar yake. Haka ya yawo har dare ya raba. Yana zaune da ita a cikin motar tana barci. Tura Mufida saƙo yake son yi, to baya son magana. Haka ma ya yi yunƙurin turawa Anti Nafi, kar ta zarge shi. Yasa ya koma gefen bakin hanyar ƙofar fada ya kashe motar shi, yana kallon ta yadda take bacci. Saukar mata da kujerar yayi tare da goge mata gumi da babbar rigar shi. Yana zaune a gurin da ita yana ganin kiran Mabaruka bai ɗauka ba. Haka tai ta kira. Sweet mother Mai Kano da ya san komai bai kula da neman shi da ake ba, sai ma tura mishi sako da ya da cewa kar ka manta a zagaye da rayuwarka akwai ƙanne mata da ƴa mace. Yarinyar marainiya ce, ka kula da lafiyarta kuma ka ambaci sunan Allah zai tsaya maka, domin idan mace da namiji suka keɓe na ukun su sheɗan ne. Duk da ba su cika shiri da Mai Kano ba, amma yana jin daɗin tunatarwar da yake mishi a duk lokacin da ya nemi kauce hanya. Tura mishi yayi da cewa insha Allahu zan kiyaye addini na da martabar ahalina. Murmushi Mai Kano ya turo mishi yana kallon wayar. Ya yarda da ɗan uwan shi amma baya son hakan ya zama abin da zai cutar da rayuwar ahalinsu. Dan zina ba iya kai kaɗai take tsayawa a kanka ba, har zuri'arku gabaki ɗaya take taɓawa. A hankali ya kwanta idanuwan shi a rufe. Kallonta yake yi yanda fuskar ta kuma kyau, limshe idanuwan shi yana tuno ranar da ya samu su Mabaruka suna mata rashin mutunci. Yana kallonta yana wannan tunanin kafin bacci shi ma ya ɗauke shi a gurin. Kwantar da kujerar motar yana fuskantar ta. Can yana bacci ya ɗan ji shekar kukarta, ya buɗe ido ya ga kuka take yi amma idonta har yanzu a rufe. Can kuma ya ji ta yi shiru. Daga nan shi ma baccin ya ƙara yin gaba da shi, shi ya ma manta shaf a inda yake. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa